Wani ne muka je a Rauda a Madina, ai akwai Rauda, ma manzon Allah ya ce daga mambarin shi nan zuwa wannan mambarin zuwa gidan Nana Aisha ɗin nan, nan wurin ya ce to dausayi ne na aljanna. Mambarin nan ma ku bi ni bashi, in na zo zan muku bayanin mambarin manzon Allah kala nawa ne, zan ƙirga muku su. To da muka zauna da shi a Rauda, da ya hakan nan ya hakan nan, sai kasa akwai AC a wurin, amma kanuri ne fa. Kanuri ne. Sai ya ce malam, ina gafa ina cikin aljanna don na jin wani sanyi na busa ne. Ka san AC, factory AC su, wato akwai dan wani kyalle zaka ga in iskan AC na aiki zaka dinga ganin kyallen na ful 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 ful. To ashe shi ya zauna ta setting inda iskan AC yake yi. Sai nace ƙwarai kuwa, ai ni ina ga ba ta gefen setting aljanna na zauna ba, kai ka dan zauna ta setting aljanna, dan matsami ne zauna. Ya ce ah hawa ina. To Allah ya muku albarka. Saboda haka sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato sai ya zo da wannan tambarin yadda yake bayan shi. Kuma shekaran jiya mun ji maganganun da malamai guda 8 suka yi akan mambar, wato tambarin nan ya kalan shi yake, ko ba gaba? To yanzu tunda mun ji ba kwa bi na magana akan tambarin manzon Allah ya yake kalansa kaza kaza, duk mun yi bayani da malaman da hujjojinsu, ko ba ba? To sai suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa wannan a wannan tambarin a maganan da Ibn Hajar Askalani ya ce wato mambarin an rubuta, wato tambarin stamp ɗin yana nan ne kaman O, amma an yi rubuta Muhammadun Rasulullah, kuma an rubuta a gefen ɗayan kuma kana da nasara, kuma Allah kai ne wanda Allah ya taimaka, haka aka rubuta. To bayan da ya zo da wannan abun kamar shine senso, yana zuwa kawai shikenan sai kawai lift ɗin, kofan kamar lift ne, kamar inda kofan lifta yake, akwai Mitsubishi lifta, in ka shiga zaka gansu sunayensu kala-kala, suna nan latest a duniya. To sai kofan ya sha sai ya buɗe, da ya buɗe sai ya ga Annabi Adamu. Annabi Adamu ya ce a san da zuwa, ai ina nan dama muna jin labarinka, kai daga cikin zuriya na, sanda zuwa, sanda zuwa Muhammadun Rasulullah, an ce za ka wuce ko? Eh, shi yasa muka zo, gani nan ina nan anan, to barka da zuwa, sanda zuwa, Allah yayi kaza yayi kaza, yayi masa addu'o'i. Shikenan sai suka gaisa da manzon Allah, sai ya ce to ni zan wuce. Jibril kawai sai suka ci gaba da wucewa, suka ci gaba da wucewa, suna tafiya suna tafiya, yanzu muna sama kenan yanzu, kun gane? To kawai sai manzon Allah sai ya ga wani abu, sai ya ga waɗansu mutane. Mutanen nan in sun yi shuka a take za su yi shuka, a take za su girbe, a take kuma tushen shukan kututturen zai sake fitar da, wato zai fitar da, zai sake toho ya fito da tsiro, kuma ya sake yi ‘ya'ya su girbe, ya sake tushen ya sake fitowa a take ba su fito ya tsiro su girbe su yanka. Ha, Annabi sallallahu ya ce inda wannan yake yi a ƙasan duniya ba haka yake yi ba. Inda yake a ƙasar duniya sai an girbi, sai lokacin da ruwa ya zagayo, ko kuma wanda yake noman rani ya yi na rani, ko wanda yake noman damuna ya yi na damuna. Amma wannan saɓani yana fitowa kawai a girbe, daga girbewa kuma zai sake fitowa, kuma a sake ya nuna a take a girbe immediately a take. Jibril, mene wannan? Sai ya ce a kana son baka labari ne? Ya ce a to tunda muna tafiya da kai kam ai ba wanda ne, tunda kaga har muna tafiya da kai ai labarin nake so ka bani tunda na tambaye ka. Sai ce a to wannan baran gaya maka, ai daman Allah ya ce duk abin da ka tambaye ni in gaya maka. Wannan abin da ka gani masu shuka yana fitowa suna girbe wannan su ne mujahiduna,